Gaishe da ku tashar zamani ta YouTube na watan bari. Masoyan Zainab mai agogo, a gaida ku gaba. Wahid Bulud Multimedia.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan za ku shigo cikin dandalin namu domin ganin irin wainar da za a toya a cikin dandalin nan.
To, dandali kuma.
Eh mana, dandalin White Blood.
Eh tabbas, masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Wannan ƙayataccen shiri ne na dandalin White Blood wanda zai dinga zuwa muku daga wannan tasha mai albarka, White Blood TV. Insha Allah. A ni yau Antizi ma fa dandalin namu ina ga akwai wani da zamu toya sosai.
A dan Allah.
Da kin zo da manja.
A haba sosai, sai dai waye zai toya, kai ko ni?
A to zan iya ba Abbas ya suya.
In aka tashi toya dai ka bari ta ƙone.
Ya iya suya. To shikenan, ba matsala.
Maza suna suya ne?
Kai, sosai ma. Ya ai a gida sosai. To ai shi yake mata ma wata saboda kin san matan kuma ba wani girki. Kada yake girkin.
Ok, ba mu iya girkin ba.
A gaskiya a littafi ne fa.
To littafin ba sai kowa ya iya ganewa ba ma sannan zai yi abin da zai yi.
Ai shi ma ya koyi littafin. Akwai wani littafi da ya siyo, ni na manta koya sunan shi ne dai, ya dinga karanta girke-girke, ana ɗauka ko koya mata zai yi. Kawai wata rana ya mun waya, ya ka biyo min gida mu wuce ofis, na ce to ina zuwa. Kai, zaki dariya ban kika gani, ana so in miki bidiyo.
To me yasa ba kai ba irin wannan? Ai gara da dumi Da a baka labari ai gara ka gani ko ka gane wa idanuwa.
Ai daga masa kafa na yi daga masa idanuwa. A ofis ke kuma ba yake bari ba sai kin watsa. Na san halin.
A to Ni da abin da na gani kuma kai ma ka san ai gara a yatsa duniya ta gani.
To, zaki iya cewa ku sha kallo lafiya.
Haka ci da min da Abdulbasit.
To.
Abdulbasit ne, Abdulbasit. Ko da yake Abdulbasit mun yi da shi, ba zan ba da labarin nan ba.
A ki faɗa mana.
Kuma a'a, kaga yanzu kuma masu kallo idan na bada labarin nan.
To shi kya gaya mun- kya gaya mun ni da ke dan saboda ya kamata yau amma to baki gaya mun wasu tambaya zaki mun ba, saboda kin san fa yau na zo da tambayoyi.
Eh, in muka faɗa Eh, kafin na tambaye ka tambayar, labari nake so ka bani.
To fa labari, labari, ai ko akwai labarai, kin san ba a rasa mu da labarai.
Eh, a sosai kuwa.
A gaskiya ba laifi.
Ya ma sunan mai bada labarin nan sosai, irin sunan da ake gaya musu in mutum mai bada labari ne a ce to sannan
Irin ya kware a labarai. Su da ake cewa wancan, amma dai ba ruwa na.
A eh su da sarkin labari.
Kada sauran ɗinki ya ji ki.
Ok, shi ne fa Sudan ko?
Ba ruwa na ato.
Wai wa ya ga Suda?
Ai ko ya ji sunan.
Yanzu ina jin ka, mu je.
Ka oga sauran ɗinki ya ji ki, ba ruwa na. Wato akwai wata rana da muka fita wani aiki, to da muka je gurin ni da ne mamaki saboda ban sani ba ko bai taɓa ganin a loudspeaker, abin ɗaukar magana ake.
Ka ga malam, ka ce lasifika.
To,
Ita muka sai ka zo ka ce wani wai lau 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 me?
To shikenan.
A'a, ka ce lasifika a gargajiyance.
To shikenan. To na yadda. Loudspeaker.
Yawwa.
Hausa. Sai ya ce a mutumin da muka sa mai za mu yi recording. Sai ke ce min, ah to malam, wannan menene kake nema kamar kalaman a wuyan? Ya ga Gani yana rataye wata na zagaye wuyan sau na sau uku.
Ce abin ɗaukan magana ce. Na ga- To.
Na ga yana aka iya riƙe wuyan.
Eh.
Na ce, "Ah, abin ɗaukan magana ne." Ya ce la ai ba irin ta ya sunan shi?
Wa fa?
Wani babun Saudiya.
Kai Nasir, ka ji tsoron Allah.
Nan labarin ki tambayi Mubarak, da shi muka je aikin nan. Kai, ai
Wato yanzu na ga alama duk wani labari in dai na to bana ce ƙarya ba dai, Mubarak ne yake kawo shi.
Wai in tambaye ki ma.
To ina ji.
A wasannin a yarinta irin na mata su yar gala-gala su yar carafke, wanne kika yi?
Ai duk nayi yanta.
Tufa.
Nayi yar carafke, nayi yar galagala. Allah sarki, akwai wata anti na ita ta kawo min wasu abin yar carafke na ƙarfe ne.
Wannan wanda ake wulla wannan a
Sosai sosai, ka san ai da dutse ake yi, wasu da dutse suke yi.
ni ma na iya wannan. A ni ma na iya wannan.
To ni da yake ana ji da ni.
Je ruwa muke a ɗaki.
Ana ji da ni in gaya ma.
Eh,
Saboda haka na ƙarfe ne, sarrafa su ake sosai, siyar da su ake yi.
Masu wannan da suke kulli haka.
Sufa. Ka san kuma ai akwai kala biyu ne su ma ɗin.
Na yi fa. Kala biyu ne, tabbas.
Akwai masu ƙarfi. Akwai kuma wanda in kana latsa su za su lotse.
kamar aluminium haka? Eh,
To wallahi wannan masu ƙarfi ni dai a taƙaice ma ban ma sanya aka yi suka salwanta ba.
Ba dai wata kika buga.
Amma wajen guda 20 da wani abu aka kawo mun su.
Kika ajiye su. To fa.
Muka dinga wulla. Kai na fa iya in na cilla ɗin nan fa kafin wani ya kafin ya taho kai na ture na cafe.
Kin tura wani. Kin ɗau wani. Kai, ai harkar nan ta ku. Amma fa bal ta fi ta daɗi fa.
Gaskiya, a sosai. Allah, a kai habbal ɗin ma fa ni na ɗanyi.
Au, da gaske?
A tun yaushe?
Kin iya keke ma.
A wayyo sosai.
Ke ƙwaruwa ce ki.
A habba kai dai bari ba a magana.
Yayi to.
Yar galagala ma na yar galagala ita kuma yanta an gaya ma, ka san akwai abin da ake ce irin cillaran nan da ake.
Eh.
Ka san abin ka da bahago. In ka tashi sai a ɗauka zaka cilla dama. Kawai sai ka sai ka cilla hagun nan.
Sai ka wulla hagun.
Igiya.
Eh, igiya wacce ake
A haba, igiya kuma har yanzu ba ai muna ɗin taɓawa.
Hago.
A tun yaushe.
Ko da ke ita wannan ai training ce wannan sosai.
Ashe dai ka gane.
A to ana yi.
A sosai mun yi wa'annan abu.
A kin gani ma gaskiya igiya. Har mai kafa ne fa na yi.
Gaskiya rayuwar da akwai da igiyar?
Ah, Kin san dama yan igiya idan baka da tsayi sosai kafi mai kyau.
A sosai wallahi.
Sai kai tayi tana wucewa.
To kai shikenan, tunda ka tambaye ni, kai ma kai ma a wasannin maza na gargajiya me kai?
Ba a ganewa. Saboda dogaye, to bari na Kin ga a gaskiya a wasannin maza na gargajiya, a kin ga yar igiya.
Kaga akwai langa ai.
Eh, na yi langa, sannan ita ma yar igiya kin ga maza da mata duk suna yin ta.
Eh, suna yi.
To na yi wannan ma. Akwai ranwa.
Ban ma san shi, ban taba ji ba ma.
Ranwa, katantanwa wacce ake kaɗa.
A yo katantanwa ko ni na yi katantanwa. Yo albishirinka da kaina ma da murfin bairo.
Kike haɗa a mu.
Na yi katantanwa.
Ai na fi kowa iya haɗa.
Ina zuwa wannan abin mai faɗin nan da ake fafe na me ma ake samun shi?
Batir, babban batir.
Batir, tabbas.
Kin ga alamar na yi kenan.
Kawana shi malam in gaya ma.
Dama hannuna akwai daɗin ci amma.
Au dama sunan sa ranwa?
Ranwa, katantanwa amma ake cewa da Hausa.
Yawwa, katantanwa na san ana ce mishi.
Amma yaran zamani a lokacin mu ma, tunda mu ma har yanzu da
Anya har yanzu ana irin waɗannan abubuwan ko masu
Yanzu ne ma lokacin ta.
Ok, katantanwa?
Yanzu ne ma lokacin.
Na ɗauka da damuna ake yi.
Ah.
Idan aka ƙasa ta ɗanyi danshi danshi. Ok, ƴar gala-gala ce ake yi.
Irin ƙasa ta yi laushi mai irin kamar yashi hakan aka baje shi.
Na'am.
Haba, ba a magana.
A mu dai akan siminti muka ɗan yi.
A'a, ba ta yi daɗi. Ai ka tattaro ƙasa ka bula mata ka kife.
Au, haba.
Kai.
Eh, zahiri fa.
Au, baki ba ki ce ba.
A na yi, ina tuna to ai ka san abin ka da ba wai tunda ka ce maza ne suke yi.
Ba aikin ku ba ne gaskiya, aikin maza ne.
Yawwa kila. Ni kai ni ina ji ma a cikin wasannin maza ma me ba akwai kwado.
Kwado, kwado.
Eh, rami ake faffasawa.
Ok, wanda ake jefa wannan a
Ake ina ji abu a wasu wani lokacin duwatsu ake zubawa ko ƙwallayen darbejiya.
Ƙwallaye ne guda uku ko ƙwallaye. Eh, kai uku ni uku.
Yawwa, irin su ko?
In na cilla ya tafi, sai ka cilla ya tafi.
Duk na yi waɗannan abubuwan.
In na riga ka shiga gida, kamar dai ludo haka ake yi.
Kamar ludo haka ake yin shi. Ga su filfilwa take ko me?
Wannan wacce ake haɗa da fallen littafi, sai a zira tsakiya.
Filfilwa. Da kara ko fallen littafi ta dinga filfil.
Na yi ta. Kai kai kai.
Wasan leda fa.
Ah, Aikin san da mu
Yan leda ake cewa ko menene? Kite ya ake ya sunan shi ma?
Wacce ake ake sakin Ake san da ke mu unguwar mu gaskiya ba kamar a sauran unguwanni ba ci ba mu da irin a matsa muke zance.
Jirgin leda, jirgin leda. A taƙaice dai ku ne cunkus ɗin Kano, cunkus ɗakin tsimma.
A, ba mu ba ne. Kai kai kai, mun kai wasu unguwannin Unguwar su Mubarak suna da yawa, amma mu kin ga unguwar mu Fage abin da muka fi su gaskiya kin ga mu kusan kasuwanni ne suka sama tsakiya, to shi yasa akwai tsaunuka.
Makashinki sai an shirya. Eh, an ce fa wai Fagenians 'yan kasuwa ne.
Ke dai bari, ai sai ma kin zo Fage. Ai na taɓa- Gaskiya ne, kai, Sai kin zo zan nuna miki wani abin mamaki a Fage, zaki mamaki ki ce wai dama anya Fage fa a wani kirari da ake mata Kano ce a cikin Kano.
Kaji an taɓo masa inda ake yake masa kaikai har wani murmushi yake yi. Eh?
Kano ce a cikin Kano.
Fagen?
A.
Amma ina zuwa a local government ɗin Kano, ƙananan hukumomin Kano, ba Dala ce tafi kowace girma ba?
Eh, ta fi kowace girma.
To amma kuma ai ita ce ya kamata ma a ce mata ita ce Kano a cikin Kano.
Amma kuma ai mu ne center of commerce ɗin. Kasuwannin da suna cikin.
Ok, ku ne.
Mana in kika kalla a Singa, Sabon Gari, Wambai.
Wai ko ka bani labarin da kace zaka bani?
Na baki labarin da kike buƙata mana, amma akwai wani labari da nake so in baki, amma sai bayan na miki wasu tambayoyi.
Tambaye ni.
Yauwa. A yanzu misali da a ce misali yanzu a ɗauke ki a aikin ɗan sanda ko aikin soja, ne zaki zaɓa?
Kai, aikin soja.
Me yasa zaki zaɓa aikin soja?
To, na farko dai ni 'yan sanda, abokananmu na 'yan sanda, ku yi haƙuri, ba wai taɓa ku zan yi ba.
To, gaya musu.
Yawwa. Kaga 'yan a to ai kaga 'yan sanda mutanen mu ne, amma dai kaga su wani lokacin kafin ka ji an faɗi laifin soja ɗaya, an faɗi laifin 'yan sanda 100.
Abokan aiki ne sosai. Sai an faɗi nasu 10. Kai, ba ma 10 ba.
To 10, mun ɗan sako 10. To shi yasa ni na fi son aikin ɗan sanda.
Abin da yasa ina ga ni a nawa ɓangaren, kin san me yasa nake ganin kamar an fi ganin laifin ɗan sanda? Saboda ya fi kusa da al'umma.
Eh, kuma haka ne ko?
Kuma gwagwarmaya da al'umma.
To yana kyautatawa al'umma ne ko kuma rashin kyautatawa ne yasa?
Suna iya ƙoƙarin su wasu.
A suna yi gaskiya, ba laifi.
Amma kin san kowace hukuma da kowane guri ba za a rasa nagari da
Ai kowane aiki ma ko ma wani irin aiki akwai nagari a gurɓatattu.
To su suke shafan waɗancan, sai a ga kamar duk kuɗin goro duk ɗaya suke.
A mu dai alhamdulillah 'yan sandan da muke mu'amala da su ai kaga suna iya bakin ƙoƙarin su sosai da sosai.
haba. Gaskiya ba laifi.
Ka ɗauki waya ka kira su, ka tambaye su wani abu, idan sun sana da masaniya za su gaya ma, in ba su da masaniya za su ce za su bincika kuma za su kirawo ka.
Su suke bada lambar da kansu. A suna gaskiya.
Haka zalika idan ka je ma gaskiya za su baka lokacin su. Mu dai a Kano alhamdulillah gaskiya.
Gaskiya dai ni na yi mamaki. Saboda akwai ran da na taɓa zuwa police station akan wani case na wani sata da aka yi a unguwarmu.
A lokacin gaskiya ban kai haka ba. To a tunanina ko ƙanƙanta ta, tunda ni yaro ne, ba za su saurare ni ba.
Ok, yaro ne kai? Ni na ɗau a hoto to.
A lokacin. Eh, har yanzu ma.
Na ɗauka wai kai irin dai kai kana da shekaru a haka ne nake ganin ka kamar wada.
Ni da ban yi auren fari ba, yaro ne mana. Yanzu ne nake so dai sarki na kai ya ji ni. Na san yana ji na.
Eh, lallai sirikin da kama irin ka ne kenan.
A ba iri na bane.
A to mu je zuwa.
Da na je sai na shiga na yi sallama, sai na tsaya a kanta, sai a wanda yake aiki a lokacin sai ke tambaya ta lafiya. Sai na ce masa wallahi yallaɓai, wani yaro ne ya haura wani gida ya yi sata. To amma yaron na ga sun kama shi.
Ɗan tsaya.
Eh.
Kuna ji, a cikin dandali muke fa, don kar ku ce kun manta, yana ta zuba. Mu je zuwa.
Gaskiya ne, wani da kika tuna musu, sai yake ce min a shi yanzu yaron yana shi yana can sun kama shi suna dukansa, kuma kin san ana ta faɗa ku daina ɗaukar doka a hannu. Ni kuma ganin haka a lokacin ina ɗalibi ana faɗa mana a makaranta sai na ce to bari na aiki da wannan faɗa min da Na je na aiwatar da abu.
Sai ka ɗalibi mai sanin makamar aiki. Da ake yi.
Sai na ce masa wallahi suna can suna dukan shi. Wallahi dai haka suka saurare ni kuma suka biyo ni aka Aka zo kuma aka ɗauki yaron, aka je aka yi hukunci daidai da yadda doka ta tanada.
Suka baka lokacin su. Alhamdulillah.
Kin ga a lokacin na ji daɗi kuma na ga amfanin aikin ɗan sanda.
Gaskiya.
Shine yasa na ji daɗi, amma kuma duk da haka fa bai kamata ki zaɓi aikin soja ba.
Ni gara aikin soja.
Saboda anya kuwa?
Gara aikin soja.
Kafa a tura ki yaƙi.
Yau aka tura ni yaƙi ai saboda ƙasa ta zan yi.
To shikenan. A ni ma akwai wani labari da zan baki.
Kuma dai.
Akwai
Ai ka bani labari. Ka tambaye ni. Ka ƙara bani labari.
To shikenan, yanzu na baki dama, saboda in na fara ne kin san ni akwai zuba.
Ai kila ni ma ina da tambaya ko? A'a. Yanzu bari in tambaye ka.
Ina jin ki.
A matsayinka na Malam Nasiru, matashi.
Nasir nake.
Au, Nasir?
Eh.
Ok, na ba mutanen mu Malam Nasir.
Gargajiya ke so ki mai da
Nasir.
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 Eh, Nasir. Kai wannan
Yadda take faɗa wai nake so in faɗa miki. In tashi Nasir take cewa.
Ah, Ok, Ita daban ni daban.
Ah, to
Saboda haka in ta ce maka na waye, oho, ni Nasir kawai, ba ruwana.
Shikenan, Eh.
Kaga kai matashi ne mai ƙarancin shekaru ko mai jini a jika.
Gaskiya ne Alhamdulillah.
Kuma kila na san kana da burika da kake son Allah ya cika maka burukan nan.
Gaskiya ne.
Na san dai kai dai a yadda nake ganin ka dai mai zubin mutanen kirki, na san burukan ka na alheri Eh, mai zubin mutanen kirki.
Ok, zubin ne? Zubin ne kenan. Ba Ina ba zuciya
Kila burukan ka na alkhairi ne. Kaga ai ba za a kawo burukan ka aka san haka ba ko?
Gaskiya ne, haka ne.
Idan aka ce za a baka mulkin Najeriya, ba ma sai mun je da nisa ba, mulkin Kano ma, tunda kai dan Kano ko?
Yawwa, to Najeriya da girma fa.
In aka ce za a baka mulkin jihar Kano na wata 2 kacal, ka gane?
Na gane.
Ana maka kyakkyawan zato kamar yadda mu ma ai muke zaɓar shugabanni, muna musu kyakkyawan zato ko?
Sosai, alhamdulillah.
To sai aka ce za a baka mulkin jihar Kano na wata 2 kacal.
Dan ɗana.
Kaɗan ɗana. Kuma maybe kai ma kana yawan criticizing gwamnati akan wasu abubuwa da take yi wanda ba daidai ba.
Eh, gaskiya.
Idan aka ɗora kan nan, wani abu za ka yi wanda bayan ka sauka ba za a manta da kai ba, ko na arziki ko na tsiya?
Tarkash. Ai kai, abubuwan suna da yawa, amma dai tabbas idan aka ce an min irin wannan tayin da kika faɗa mun, kin ga da farko dai zan nemi duk da dai kowa in ya zo yana taɓa ɓangaren ilimi, amma zan taɓa shi fiye da yadda wani ya taɓa shi, saboda zan kalli yadda malamai suke, tunda a ciki ma akwai gurɓatattu, zan nemo a ƙwararru wanda suka karanci fannin koyarwa a sa su a ciki. Ba zan kuma bari a ɗauko wasu malaman da ba su dace a sa su su koyar da yara ba.
Gaske.
Sannan kuma na biyu, zan duba ɓangaren aikin raya ƙasa ake cewa ko? Duk da dai gwamnoninmu duk sun yi ƙoƙari wajen yin gadoji.
Mene raya ƙasa? Au to.
Aikin baki sani ba?
Abubuwan more rayuwa ne raya ƙasa?
Aikin raya ƙasa a cikin kwalbati da sauransu. Zan bi unguwanni, tun da gaskiya wasu unguwannin za ki ga irin sababbin unguwanni a jikin jihar Kano, irin gefen gari, za ki ga unguwa ba ma kwata da ruwa zai bi, sai dai ruwa akan hanya.
Ai ta samun matsaloli ko?
Yauwa. Amma zan yi wannan ƙoƙarin na shiga ciki a samar musu da kwatoci da sauransu. Sai kuma a fannin malaria da ake fama da shi.
Mene malaria?
Cutar zazzaɓin cizon sauro ɗin nan da ake ta yi.
Au to haka Mu unguwarmu ba a malaria, shi yasa.
Haba ne, ba ku da kwatoci ne?
Muna da kwatoci amma.
To me yasa?
Kila mu 'yan baiwa ne.
Kuna shiga net ne, shi yasa, shi ne baiwar taku. A to, ba ka da wata baiwa da take katange ka da sauro sama da shiga net.
A Kano fa akwai sauro. Inna lillahi.
Amma yana ga yanzu ana tarba maganin net.
Eh, ni ma haka aka bani labari, an ce ni mu dai, amma dai muna ta jira mu ma a kawo mana, amma har yanzu ba a kawo mana ba.
Zai zo muku.
Yawwa, muna jira.
Amma sai an yi muku allura.
Tunda kila mu ma 'yan Kano ne kuma muna da haƙƙi a bamu, ko ba haka ba?
A za a baku, zai zo muku insha Allah.
To madalla.
A zan yi ƙoƙari ta wannan fannin. Zan samar da Ba bayan raba net, zan samar da wata hukuma za ta ringa bi wannan kwatocin na unguwanni, ana zuba wannan abun feshi na maganin sauro, tunda sauran yana taruwa ne a cikin kwata inda ruwa yake da inda ciyawa take.
Ok, ta fannin raba net ɗin?
In ana fesawa shine in dare zai rage shiga gidaje.
Jama'a, ku taya ni masa addu'a, Allah isa da gaske kake.
A insha Allah, wannan ƙuduri na ne.
Ayo, ai kuduri, mutane nawa ne masu kuduri irin wannan ɗin kuma sai an zo kuma sai ka ga ana nema a haihu a ragaya.
To duk da haka, A ni wannan insha Allah Zan cika wannan tunda in dai ka samu SA da kwamishinoni.
Abubuwa na neman cin tura. To yanzu amma in aka baka ni, okay, wai a wata ɗayan ma duk sai kayi wannan naɗe naɗen?
Ai sati 2 zan yi ina ɗan naɗo su.
Allahu akbar.
Haɗa su.
Ina zuwa, wata ɗaya aka baka fa.
Biyu kika ce.
Oh, to haka wata Eh, to ai wai na ji kayi maganan wai ka rage su a can, ka yi waye a can.
Za ki rage kuma? Ina ɗebo abu da yawa. A zan yi ƙoƙari in naɗa wanda suka dace a na kusa da ni wanda za su dinga saboda aikin naka kaɗai ba zai
Za dai kai abubuwa sosai. Wato idan kai aikin ka gama da su, za a manta da kai.
Eh, yauwa, insha Allah.
Da su za a tuna da kai kai nake so in ce.
Da su za a ringa kalla ana wane yayi kaza, yayi kaza, sannan zan bi tituna da suka lalace duk a gyara, saboda ana samun matsala wajen accident wani lokacin matsalar titi ne.
Mutumin arziki.
Idan titi ya ɗan lalace, to idan mota ta faɗa ko mashin tana ɗan wannan kwasaf, sai wani ya zo da ke kama baka kula ba, ko kuma wani na bayan ka bai san da abin nan ba.
To kai gingedi kake da zai dake ka baka kula ba?
A'a, ai kai shi na bayan ka bai san da abin ba, kai kuma kayi birki ka tsallake a hankali.
Kaga a fa cikin shirin dandali muke.
A dandali muke, na
Ba wai ka je kana mulkin bane, saboda naga kana ta abubuwa irin nasu.
Aikin taɓo ne, aikin motso ne.
Yawwa, a to mu je zuwa, ina jin ka.
To a
Kamar ka ce zaka bar labari wai kafin. Dan tsaya, sunan ka Nasiru ko?
Akwai tambayar da nake so. Sunana Nasir.
Yanzu idan na ce ka faɗa min sunayen garuruwa wanda suka fara daga farkon sunanka.
Kai. Na Najeriya ko na ƙasashen ƙetare?
Ko na duniya ma.
Au, yau a to da sauƙi.
Eh, har na
Kin ga akwai New York.
New York?
Eh.
Sunan gari ne ko su?
Auto. Mu fara mu fara daga gida Najeriya ma dai.
A tambaya ne, ni ai kaga ban je New
Mu fara daga Najeriya.
To.
Akwai Nasarawa State.
A to jihar Nasarawa.
Jihar Nasarawa.
Madalla.
A sannan kuma ba har da unguwanni ko?
Ko ma ina ne.
To akwai Na'ibawa.
To na Ibawa.
Akwai Nasarawa local.
Ni amma dai gaskiya farko ba ni ba unguwanni ca ne, jihohi.
To na faɗi Nasarawa ɗaya ko?
Nasarawa State, jihar Nasarawa.
Jihar Nasarawa to a Najeriya kuma anya.
Ai ba a Najeriya na ce maka kaɗai ba, a duniya na ce.
A duniya a to Kin dai kulle ni gaskiya.
Baka sani. A ta ina na kulle ka?
Ai, alphabet ɗin
Ai da haka ba na ji ka ce akwai Zimbabwe ba. Au to, ashe fa wai na zaka fara ko?
Na kika ce da dai zan kika ce sai in kawo 200 ma.
Au, to. Okay, eh a 200.
Amma ke kawo mun na farkon sunanki, tunda sunanki Anti Z, na san dai za a samu
A ni to me zan kama?
A sunayen garuruwa guda 10 ma ba yawa, amma na iya Najeriya wanda suka fara daga Z.
Ya na Najeriya? Z.
Na ma baki dama har da local government ɗaya.
Zamfara. Zamfara. Zaria.
Biyu.
Zazzau. A'a, to menene a ciki?
Ni ma da sai in ce nau'in Zazzau, kin ga na san
A'a, ni wannan daban. Ni ai kai ka gama naka, ni tambaya ta kai na baka ansa.
Zazzau gari ne?
Eh, to Zaria.
To biyu.
Ba shikenan ba?
Shi Zarewa.
Zarewa.
A ina ne?
Zarewa?
Gari ne shi ma?
Eh.
A kai gaskiya ban taɓa Ka anya.
Da gaske akwai Zarewa mana.
Ko a portfolio local government na Kano ba bare a 36 state gaskiya ba.
Unguwa ce to ina ji unguwa ce. Amma ni ban sani ba.
A wani local government, a wani state. Kawai A labarai kike ji ko?
Ina yawan ji ana faɗan Zarewan nan. To Zage.
Eh to.
Zimbabwe.
Zage ma, eh to Zimbabwe ai ba a Najeriya ba ce. Kuma na ce miki.
A a Najeriya Amma ina yi ƙoƙari ma tunda har na baka guda nawa na baka tsakani da Allah.
Ba laifi. Kin yi ƙoƙari, ba laifi.
A'a, ana zaune kalau ka ce min ba haka ba.
Akwai tambayar da nake so in miki yanzu.
To ina ji.
A misali, ai kin ga kina amfani da waya sosai.
Habba.
Musamman a social media.
Faɗi ka ƙara. Habba.
Kuma yanzu gashi a yanayin nan na yanzu, ko ya in baka yi wanka ba, mutane hancinsu akwai jin wari da ƙanshi ana ganewa, kuma kina shiga mutane. To yanzu a ce za a hana ki da hana ki wanka na wata 2, da hana ki ki ajiye wayarki ki rufe ta a baki keypad na wata 2, wanne zaki zaɓa?
Me? Me? Wanka.
Ko chatting ki ajiye wayar ki na 2 months.
Social media. Wanka da social media.
Wanne zaki ɗauka?
Wanka. Wanka dai da social media.
Sosai, Kowane iya da muhimmanci fa.
A yau har ma sai ka faɗa?
To.
Jama'a, wanka da social media, gaskiya kun san me? Ni Allah.
Masu kallon mu ne suna kallon ki, sai ki zaɓi ɗaya wanda ya miki.
Ina yawan amfani da waya.
Akwai comment fa.
Social media.
To, zaɓi.
Guda ɗaya zan zaɓa?
Ɗaya.
Gaskiya gari na iya wankan.
Wanka fa, alwala kawai zaki da ruwa.
Albishirinka.
Ina ji.
Tun da aka haife ni nake wanka.
Haka.
Yau shekara ta 20 cif.
Kina wanka.
To, saboda haka dan kawai na yi wata 2 ban yi wanka ba, ai ba zan yi ba shi. Dama kuma sanyi za a Wata biyun fa.
Ba fa kwana 2 ba, wata 2.
Ba abin da zai faru. Albishirinka.
Ina ji.
Ai zan yi alwala in yi sallah.
Eh.
Ruwa dai zai taɓa ni.
Amma ba ki shafa mai ba. Ba basilin.
Zan iya shafawa mana idan na yi alwalan nan kawai dan shashafa.
Basilin sai kai wanka a dokar shi ake shafa shi. In kai alwala ka shafa basilin, mai akai kenan? Da ya kalafa kenan.
Za ka biya su waɗanda kai musu tallan man?
A to shikenan.
Sai haƙuri.
Sai haƙuri, ba zan iya biya.
A to ai gaskiya ne, kai ma ka sani.
Amma dai Amma rashin
Ka ga malam, ansa guda ɗaya.
Kin zaɓi.
A banni da waya ta na ci gaba da social media ta.
Me yasa kika zaɓi waya?
Ai tana da matuƙar amfani a wurina.
To faɗa.
Zan yi karatu.
Eh.
Ko?
Haka ne.
Zan yi chatting ɗin.
Biyu.
Zan nemi kuɗi.
Haka ne.
Ai shikenan, magana ta ƙare.
Za ki kira kuma a kira ki in ƙara.
Zan kira a kira ni.
Haka ne.
A'a, tsakani fa da Allah.
To gaskiya ni ma zan iya.
Wanka dai?
Amma ni fa gwaran zaɓi wanka.
A'a. Dalili?
A a a. To yanzu kawai sai in buga wanka, a in alwala kawai da magariba in sa sababbin kayan tafi gurin ta.
Ok, ka san za ta ji bashi bashi kenan.
A ai matan ne akwai kwakwafi yanzu.
Kai ka san wannan, ni dai ban ni a haka. Mu je zuwa.
A ai tun da yanzu to shikenan, kin dai zaɓi wankan yanzu. A, kin zaɓi dai.
Na zaɓa. Na zaɓi gaban ni da waya ta gaskiya.
a baki ki ajiye wanka a gefe.
In yi abin nan ɗina.
To shikenan, masu kallon mu, kuna ji ta zaɓi wanka. To amma dai duk da haka ya kamata ki ƙara tunani, wannan shawara ta ce.
Ba wani tunanin da zan ƙara illa in tambaye ka.
To ina jin ki.
Yanzu da akai ka gidan wani yari na wata ɗaya, da akai ka filin yaƙi na wata ɗaya, wanne zaka zaɓa?
Eh. Kai. Gaskiya gwara a kai ni gidan yari.
Me?
Eh.
Kun ji me ce?
A gwara a kai ni gidan yari.
A haba ɗan sake. Da me? Ka je kawai tambayar da ne maka?
Kin ce da a kai ni gidan yari da a kai ni filin yaƙi.
Yaƙi, eh.
A matsayin wanda zan tare abokan gaba a filin yaƙin?
Eh mana, aiki zaka je kai mana.
Gara a kai ni gidan yari. Ina haba.
Gidan yari ana shan wahala fa.
Ƙwarai kuwa. Zan dawo dai ko?
Cap, ba abinci, ba wanka, ba waye.
Duk da haka. Amma filin yaƙi fa.
Haba, filin yaƙi ba sai lokacin yaƙin ba sannan zaka je kai yaƙin ka a baka abinci mai kyau.
Wai kafin lokacin yaƙin za a kai na aje ni? Idan yaƙin ya zo a tura ni, ko kuma in an fara yaƙi ko an ce gobe za a yi a ce shirya ka tafi.
Kamar ya gobe za a shirya ka tafi? Kana can za a yi ta faman gwagwarmaya ne in gaya ma.
Je ba, gwara in je gidan yari, saboda gidan yari kin ga idan aka kai ni gidan yari yanzu na san cewa wa'adi na in ya ƙare zan da cikin unguwa.
Shi wancan din a can zaka ware, wa'adinka ba zai ƙare ba.
Amma wancan ai ya fi riski.
Au Allah, baka san ana mutuwa a gidan yari ba?
Ana mutuwa, amma kuma zaka ci.
Yunwa, ƙishirwa.
Kai bata mu anya ana ba su abinci fa. Suna ci.
Eh, ana ba su amma ba sa ƙoshi ko suna ƙoshi?
Ba sa ƙoshi, amma dai ai zaka rayu in ka ci koya ita yunwa fa koya ka rage mata ƙarfi. Shikenan.
To, ai shi kenan.
Tunda kin san ba zan manta ba, akwai wata rana da na yi wata tafiya a ƙafa.
Ubangiji To, Sannu su da ina jin ka.
Kai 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 kai, ai ina tuna abin nan kamar na yi ƙwalla. Kin san tun daga ina? Tun daga Kwanar Dawaki har Fage.
Ka ji tsoron Allah.
Yana faɗa miki.
Tun daga Kwanar Dawaki fa.
Sai ki bari ki ji dalilin da yasa na yi tafiya.
To ba ni dalili.
Wato A Kura na je.
Yan mota ne suka yi yajin aiki? To, shinkafa ka je siyowa?
Da na je Da na je Kura ba shinkafa na je siyo ba, lokacin da damuna ne.
Mu je zuwa kawai, ba ni labarin.
Sai da na je Kura to shikenan sai na taho. Ban san ba kuɗi a jikina ba, sun ƙare. Sai na hau mota, muna zuwa Kwanar Dawaki sai ya tsaya a gidan mai.
To.
Zai sha mai.
To.
Kawai sai aka ce to kowa ya kawo kuɗinsa.
To.
Wallahi na yi wurwur, na sa hannu na zazzagaya.
Ka ji wayan.
Eh, na kalli gefe da gefe. Ga motar dama mun yi faɗa da mutane Wurin zama.
A ciki?
Eh.
Inna lillahi.
Na dinga ashar.
Amma anya ba a cikin na motar ba ne ma aka samu wani dan Saboda kawai dai faɗi gaskiya baka da kuɗin kamala.
Ni ma na yi zargin haka dama mun yi Ok, ba point ga wani ba.
Ai dama ina son in ji me zaka faɗa ne kuma gashi ka faɗa.
Gaskiya na ɗan yi zargi saboda kin gane da na shigo ni a farko na ce zan zauna. Sai wani ya ce shi ma Allah ka tafi a nan zai zauna.
To.
Ni kuma ba na son shiga gidan baya, to sai na ce gaskiya ni ma a nan aka yi ta bani baki. Kai haƙuri ka koma ya riga ka. Na ce ni ma fa a nan zan zauna. Sai aka ce to shi ya yi haƙuri ya bar min gurin ya ci girma. To mutumin sai ya ce to shikenan zauna.
To.
Kin ga kowa a mota yana jin haushi na an ban haƙuri ban haƙura ba.
Sosai. Ko ni yanzu da ka bar labarin ma sai da na ji zuciyata ta ɗan soso. Kawai dan dai ba zan faɗa ba ne.
A haba, ban yi daidai ba? To shikenan. Ina faɗa miki sai na laluba na ji ba kuɗi. Direba ya fito.
Kwandasta a bashi kuɗi. Na yi shiru, na zanyo shi gefe, na ce wallahi kaga kuɗin nan da na zo da Na ce masa wallahi sai ka ba mu kuɗin.
Wai irin a ɗan yi sirrin nan. Subhanallah. Kai kayi abinka a sirrance, shi kuma yana neman ya tona ma asiri.
Aka yan mota suka fara, me ya faru ne, ku zo mu tafi. Kin san mota kowa tafiya burinsa a je inda zai je a sauke shi, yana da uzuri. Zo mu tafi mana kwandasta, me kake yi? Ina zuwa, ina zuwa. Sai na ce ka yi haƙuri, amma in muka sauka ka ban lambar ka. Ba ma waya a jikina, na ce zan rubuta da biro na, zan kira ka in kama har tasha inda kuke. Wallahi sai ka ba mu kuɗin. Ce to wannan zai tonan asiri. Muka koma mota, ai ko ya baka kuɗin kar ka yadda.
Tsaya. Daga ƙarshe sai aka yi yaya?
Sai na ce to shikenan, yanzu ya za a? Sai ce ko in ba shi kuɗin sa ko ya sauke na anan.
Shine aka sauke ka katako.
Na kalli na ce
Ko banza ka yi tattaki, ka yi exercise.
amma na sha wahala.
Ito ya gobe ma ka ƙara tafiya kuɗin aljihunka ba kuɗi.
Ga yunwa, ga ƙishirwa, haka Abba.
Ai in mutum zai fita, idan kuɗin motar ka ₦50 ne, sai ka ƙara ₦70, ka ajiye 20 extra.
Ya dinga ɗan safaya. Gaskiya ni kaina na ga izina.
Saboda abin da zai je ya Wai in tambaye ka, ka iya zaurance?
Tun daga nan da Ina ji. Eh to, nakan yi wani zubin, amma kala kala ne.
Ɗan yi waje. Eh, kala kala ne. Ni dai na san akwai kala biyu na sani. Akwai mai ba ba, akwai mai wawa. Wanda ake ƙara masa wawa a ciki da wanda ake ƙara masa baba a ciki.
Eh to, zan iya ɗan yin wani daga ciki.
To ɗan yi muje.
Misali, a abban tubuzibi kiba zobo obo bibis aka aba kwaiba waba waba ni ba fuburo ba kibiram.
Eh, ina zuwa, ina zuwa. Ya ba kubi.
A baki ji me nace ba duka? A To me ke baji?
Na baji.
Na bace.
Na ba mabanta.
A ba baki baji ba.
Na ji me kace, amma ba na manta me ka.
Na bace Abban tubuzi kiba obo bis aba kwaiba bani fuburo ga zaba abayi na baki.
Ai kamar kai din ne ma baka iya ba ko? To, Ta. To. To Cewa kai kafin na zo office akwai wani program.
Kin faɗi.
Akwai wani program da za a yi.
Sani anti zai ki zo ofis, akwai wani program da za a yi da ke.
Awo, shi ne abban tubuzin? Awo, to shi ne mai baba ɗin kenan.
Yawwa, shine mai ba.
To ka iya mai wawa?
Eh to, shi ma dai, amma ba sosai. Na fi iya wancan dai.
To ɗan yi muji.
A bari in
Na bayan fagen can.
Eh.
Ba fagen unguwarku ba.
Na fahimta.
Yawa, na bayan fage.
Na fahimta.
Wai suka ce wai kamar muna nema mu zarce ka'ida ne ko kuma mu wuce makaɗi da rawa ne ko me suke nufi, ni ban sani ba.
Eh, na fahimta abin da suke nufi, amma to abin da za a yi yanzu, wannan nawawa din a bar shi a mahalattu ake cewa ko raratu?
Amala a me Malatuwo kawai, a bar shi amala.
Amala har sai a zo da
Next episode ɗinmu kila sai a zo da shi, ni ma kafin nan zan je na koyo. Ko kila zan Next episode ɗinmu sai mu taɓa, amma yanzu ai na san iya cewa na ba su buru yabban zu zabban tabafi sai Sai bai gobe.
Irin eh, gaskiya. Na san baki iya ba fa. Sai bai gobe sai Ebe su bebet.
A'a, kai ma dai kuma abin nan ka san wai in mutumin naka Baba Audu.
Eh to
Ya kuka karke da shi da ɗazu na ji ana ɗan wani ɗan abubuwa.
ai kai ai Allah ya kyauta. Baba Audu ma fa ina san da za a zambe shi ya zaɓi waya da zaɓi waya ko wanka.
Kai eh na ɗauka wai magana zaune ka in ce bai iya komai ba.
Tambayar da na miki nake tunawa.
To.
Wala shi ma ya san waya zai zaɓa. Ai an daɗe ba a haɗu ba.
Waya?
Baba Audu da ban shi da Andre.
Ai ka san su irin mutanen nan, ka san abin da ake cewa zuhudu?
Ai
Irin ba ruwansu da duniya ɗin nan.
Ai ba ai wannan ba abinci ma fa waya ci sosai.
A'a, neman kuɗi.
Sai kulis.
Me ake cewa wai neman kuɗi makahon ciniki ko? Shi yasa zaka gan shi kullum bulbuli da shi a bansa
Gashi nan dai, gashi nan dai. Za a siyo waina ka ani sai na fita na siyo.
Ni dai wannan tsakanin ku ne kun fi kusa. Kano da Jigawa ake cewa ko?
A ba da shi nake ba.
Masu kallon mu, na baku da Malam Nasu.
To masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen wannan shiri na dandalin White Blood wanda yake zuwa muku daga nan tashar White Blood. Sai ku dakace mu a shiri na gaba domin ganin yadda za ta kasance a wani sabon shirin. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki nake ce muku sai an jima.
White Blood Multi.